Za kai a matsayinka, Alhaji Shamsu Sani, na matsayin mai shugabancin wannan riko na wannan ƙungiya, na ganin cewa duk barakun da ake ganin suna ta shigowa za ka yi ƙoƙari ka ɗinke su kuma a yi zaɓe cikin adalci.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato da farko dai muna ƙara gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya kawo mu wannan lokaci na mun yi wannan abu lafiya a nan sabuwar tasha, kuma mun gama lafiya. Kuma sakamakon ɗan matsalolin da aka samu na rashin sabo da yin abin, akwai abin a doka, a constitution, amma sabo da ba a cika yin haka ba ya kawo cece kuce na ƙarancin zaman lafiya tsakaninmu da mutanen da muke shugabanta. Amma insha Allah, da yake duk abin da aka ce in baki na haɗuwa rai bai ɓaci, kuma mun zanna da sakamakon waɗanda ba su amince ba da mu da aka turo, an zanna an yi maganganu na fahimta, sun fahimci mene ne muke ni, mu ma kuma mun fahimci mene ne ke damun su. Kuma insha Allah mun yi bisa alƙawula da su na cewa zaman lafiya za mu haɗa kan al'umma, ba mu da wannan namu ne, wannan ba namu ne, domin shugabanci ne Allah ya ɗora maka shi, kuma bisa haƙƙin al'umma muke ta yadda wannan shugabanci. Wannan kwamitin riƙo namu insha Allah zai yi aikin shi bisa dokar wannan ƙungiya. Za mu kuma zanna lafiya da 'ya'yan wannan ƙungiya, za mu kuma yi bakin ƙoƙari mu kare 'ya'yan wannan ƙungiya mutuncinsu, kuma za mu yi aiki tare da dattawan wannan ƙungiya da kuma matasa, kuma za mu ba su haƙuƙuwansu su direbobi wanda suka kamata a ba su. Idan lokacin kwamitin mu ya zo na riƙo ƙarshe, zaɓe ya zo ga 'yan takarkari, in ma kayan lokacin Allah ya taimake mu an samu maslaha, alhamdulillahi, shikenan. In ba mu fatan ma wannan kwamiti ya kai lokacin da aka ɗiba mai, muna son kafin lokacin da aka ɗiba mai Allah ya taimake mu samu daidaituwa na zaman lafiya, ko mai zaɓen nan ko kuma su su daidaita cikin biyu insha Allah. Kuma za a yi zaɓe bisa ga adalci kamar yadda dokar wannan ƙungiya ta tanada. Za mu yi zaɓen nan, al'umma suke yi, Allah shi ke hidda mutum ya bashi. Gaban mu aka yi zaɓen gwamnan jihar Katsina wanda ba a yi tunanin ma zai iya kaiwa ba. Mutane na ganin kamar shi ya yi kowa rauni a cikin 'yan takarai, to kuma shi ne Allah ya ba. Saboda haka dukkan abin da za mu yi bisa adalci, za mu yi yadda muke fatan ƙasar nan ta zanna lafiya, haka muke son wurin sana'a mu yi zanna lafiya. Domin duk abin da kake so matsayinka na shugaba, sai wurin ya zanna lafiya sannan ma za ka amfana. Saboda haka waɗannan matasa da kuma dattawa, insha Allah dama cikin zaman haɗa kansu muke, kuma mun haɗa kansu. Insha Allah za mu yi abin da kowa ke so ran shi zai wani. Za mu yi abin nan in mun tashi gaban 'yan jarida, gaban jami'an tsaro, duk mai ruwa da tsaki a jihar Katsina za mu kira shi. Insha Allah sai ya ba wannan ƙungiya wata gudunmuwa ta godiya idan muka yi wannan abu. Duk abin da za mu yi su bisa dokokin wannan ƙungiya, insha Allah ba za mu taɓa karya dokar ƙasar nan ba da kuma dokokin wannan ƙungiya.
Ƙorafin su masu ƙorafi shine na an ɗauko waɗansu waɗanda suke ganin kamar ba 'yan cikinsu ba ne. Za a cancanza waɗannan abubuwa ne, ko su ma kansu kun yi faɗakarwa ne yadda za a fahimci abin yadda yake?
Tana je ga kwamiti ƙungiyar direbobi a matakin state, idan aka yi dissolving wuri, ita ke da ikon ta zanna ta ba da waɗanda za su yi caretaker, ba sai wanda yake zanna a wuri ba. Saboda akwai shugabannin ƙaramar hukuma da ake yi, in ba kantoma ba, kamar ma'aikata ana tura kamar dab dab ko ina suna zuwa su riƙe, ba sai local government ɗinka. Amma za ka yi aiki da waɗanda ka samu a wurin, domin ni ba ni da hasken ilimi a sabuwar tasha, amma su dai waɗannan mutanen da ake aiki da su, su ne za mu yi aikin da su, su za mu kira mu yi wannan aikin, mu ga mene ne kuma cin riban mu ga yin wannan aikin wanda za mu yi shi lafiya mu gama lafiya, kuma mu yi handling ga hannun mutanen da za a rantsar a nan gaba, mu zama cikin daraja, wurin nan ya zanna lafiya. Za mu yi aiki da su insha Allah kafaɗa da kafaɗa bisa ga gaskiya. Insha Allah za mu neme su da duk shawarar da muka ga tarihi mu, su ma za su ba mu shawarwarin da suka ga abinda muke suke so su tambaye mu, su ma za mu ba su kuma amsa. Insha Allah za mu yi aiki da su kafaɗa da kafaɗa. Gaskiya mun samu fahimtar juna 100% tsakaninmu da su, saboda dama shigowa ne an samu bambancin fahimta, ba wai ƙiyayya ba ce ta zahiri, a'a, ƙiyayya ce ta rashin sanin menene manufofa ne. To rashin sanin manufa sai ya kawo aka samu matsala. Saboda ita siyasa ai ka san ma in bai mutum ya ce bai son kai, gobe da sai kuma sai a dambe da shi kanka. Dama ku an ce mu dan siyasa bai da masoyi na dindindin, kuma bai da maki na dindindin. Saboda haka waɗannan mutane yanzu haka magana da muke muna tare da su, kuma mutanen nan insha Allah fahimta ce, kuma suna da gaskiya, domin bisa sana'a su ne, ba su da inda za su je su mai da wani abu ₦10 sai wannan wurin. To suka za a taba su, an taba musu lahiya. Da suka tashi tsaye sun gwada su mutanen kirki ne masu hankali, za su kare masana'a su mutunci. To wannan da suka yi Mu sun taimake mu kuma mun gane cewa wannan ƙungiyar ta ci gaba. Ƙungiyar nan ta ci gaba. Saboda kuma kamar yadda suka gwada maka za mu jawo su. Mu ma ba su shawarwarin da ba su sani ba a cikin ƙungiyar domin su samu hitila, saboda idan da muka kauce su irin su muke so su zo su mai gurbin domin a ci ƙara ciyar da ƙungiyar gaba har mataki na ƙasa. Saboda kaga muna da masu ilimi yanzu, akwai masu ilimin addini, akwai masu ilimin boko. Da ɗan tasha an rena mu ma, mutum yanzu zai zo tasha sai ɗanka sai a ce tasha yake, ɗan tasha ne ko da ya muka je nema. To amma yanzu mu ai mun ci gaba, ƙungiyar mu ga ta ga media ana ta harbawa, ba mu yadda ba, kaza kaza. Kaga gwamna ya gani, shugaban ƙasa ya gani. Saboda haka wannan abun mu ya zama alheri wurin mu. Abin da aka yi din to shi alheri ya zama, saboda ai kaga ƙungiyar duniya ta san cewa a yo wannan abun yadda ma ake rikicin siyasa, an buga da Dukku, an buga da Yakubu Lado, an buga da Shema, to mu ba haka ake buga da mu. Saboda haka ƙungiyar mu an daga darajarta. Muna godiya ma ga waɗannan matasa irin wannan abun da aka yi, ƙungiyar tamu ta zama abin da ta zama. Ba mu da shedanci tsakaninmu da kowa in Allah ya.
Na fahimci kana da wani sako kenan gare su.
Sakon da ke gare ni gare su, wannan abubuwa da suka faru, su ƙara yin biyayya ga ƙungiya, su ƙara yin biyayya ga gwamnati, kuma a zauna lafiya. Duk abin da suka gani ba za mu kada su yadda shaidan ya tasiri tsakaninmu. Abin da muke so da su, su ba mu shawarar da za mu ci gaba. Mu ko masu ɗauka ne, mu kuma za mu ba su umarnin da ya kamata. Ko cikin umarnin suka ga akwai saɓani wanda cewa suna da shawarwari, to sai za mu zanna mu haɗu da su domin mu fahimci juna. Muna son dai duk abin da za mu yi da su da Allah su yi biyayya yadda jihar nan ta zanna lahiya. In ka lura da jihar Katsina, Allah ya ba mu wani gwarzo wanda ke dagewa ga yakar ta'addanci, to kuma mu ba mu son ta'addanci ya fito daga gare mu. Abin da muke so a same mu mutanen kirki masu bin doka, wanda duk abin da doka ta tanada shi za mu. Muna son membobinmu, muna kira gare su su haɗa kansu, su haɗa kan mutane, a same su mutanen kirki. Saboda ya ka same ka mutumin kirki shine zai ba da dama in aka kware ka, ka yi magana kuma a bi maka haƙinka.
To mun gode.